Abin da za mu kalla shine, in ka ce min Donald Trump hatsari ne a America, sai in ce maka, to ya aka yi da ya shekara 4 bai zama hatsarin ba?
Eh, amma a wancan ma lokaci an zarge sa da aikata waɗansu abubuwa da dama.
Bai zama hatsari ba, ai su hatsari aikata, ka gane bambancin aikata abubuwa daban, zamansa hatsari ga ƙasa daban.
Me bambanci?
Good. Suna maganan cewa ya hana ƙasashen musulmi shigowa ko? Number one. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka dinga magana a kai. Amma me ya ce? Ƙasashen da suke da tarihin ta'addanci dole musulmansu a duba su in za su shigo. What's wrong with that? Sannan abu na biyu da suke magana shine, suna maganan cewa ai ya zo ya farfado da kabilanci ko wariyar launin fata, something like that. Amma sun manta cewa da su Jesse Jackson suna takara, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke supporting ɗin shi. Ba baki ba ne shi Jesse Jackson? Sun manta cewa Oprah da Trump ɗin duka yana da clique da su. Sun manta cewa he's a celebrity from the Hollywood. Ya sun manta cewa yana da baƙaƙe da suke tare da shi. Ka gane abun? So all of a sudden kawai suka mai da shi ya zama menene, racism ne yake wani. Babu idan da za mu samu shugabannin da suke takaman cewa Nigeria first ko Niger first ko Chad first, to da mu mun more. Saboda me? What's wrong with the leader saying America first? Is it proper? Mutum nawa aka kashe yanzu haka a Palestine? Mutane nawa suka mutu a Gaza nan misali? Yaƙi da ake a Ukraine riba ce? Ya za ka ɗauki kuɗaɗen mutane da muke ayyuka muna gumunmu mu ɗauka mu biya kuɗi, mu biya haraji, mu sai ka kwashe sai ka kai wata ƙasa? Idan muka bi nan da kai har jikin White House akwai suwa veterans, tsaffin sojoji da suke kwana a titi. Za mu zaga da su, za ka ga rumfunan su, maybe ka ɗauka, maybe it will be good for you in kana wannan editing wannan. So matsalar shine concentrating ɗin da suka yi media shine babban illa, because the mainstream media, they are going down. Dalili shine Democrats ko kuma mu ce leftists muke kiransu. So the left suke da control na mainstream media. Duk abin da suka kitsa shi ake ɗauka. So now sai aka kawo lokacin da social media ta zo. Free speech yana shine First Amendment right na US. Trump yana da ikon ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa a matsayin shi na ba America based on yanda yake kallon abin. Yana da wannan yancin. That is the First Amendment. Ni yanzu ai ina faɗan abin da nake so saboda me? Nawa ra'ayin kenan. Ba wanda zai zo yanzu gobe ya ce dan me ka bar ka faɗi ra'ayinka. So wannan shine maganar gaskiya.
To yanzu misali kana ganin dai yanda ake fargaban cewa Donald Trump zai zama hatsari ga Amurka, abin ba haka.
Ba zai zama ba, saboda idan da zai zama ai da na gaba ake ganin zurfurwa. Kuma sannan kana reference da abin da ya faru a baya. Shekara 4 yana mulki, an yaƙi ne America? An koruwa aka kora in to bari in gaya maka wani abu da mutane ba su sani ba. Ka je ka bincika, you are a journalist kamar ni, ka je ka bincika mutane nawa ne Obama ya deporting sanda yana mulki. More than 3 million people.
Duk da cewa kuma shi baƙi ne kuma tushensa a Afirka.
Amma zai gaya maka, za a gaya maka cewa ai muna son baki, ƙarya ne. They deported more than 3 million people lokacin Obama. Yaƙi kuma sannan administration na Obama ya yi dropping bombs a ƙasashen gabas ta tsakiya da irin su Iraq da su waye da ake magana fiye da kowane shugaban ƙasa a tarihin Amurka, fiye da wannan Bush ne ko wane ne da sauransu. So akwai abubuwan da a ɓoye yake, amma shi da yake kasan Bahaushe yana cewa wai gaɓo ba a san ka amma ba a san haihuwarka amma ana son maganar ka. So pointing shine shi he never hide abin da ke ran shi.
To da yake shi ana kallon shugaban Amurka a matsayin kaman jagora ma a ƙasashen duniya. To akwai ƙasashen duniyan da ke fargaban wato cewa ya sake dawowa mulki. Ƙila ko za ka ci wani abu a kai?
Ya zan ce wani abu dan me Trump yana faɗa, I support that 100%. Dan menene shugaban Amurka sai ya zama shugaban duniya? Why? Why is that? Kowace ƙasa suna da sovereignty ɗinsu, suna da independence ɗinsu, suna da abubuwan da ya kamata su yi.
Eh, ana kallon Amurka, ana kallon Amurka a matsayin jagora a fannin dimokuraɗiyya.
Jagoranci zan iya kallon ka a matsayin shugaba in emulating abin da kake yi, in kwaikwaya in yana da kyau in yi. Amma it doesn't mean kuma a ɗauko shugaban Amurka ya shiga wata ƙasa sannan ko kuma a jawo sojojin Amurka su shiga wata ƙasa yaƙin da bai shafe su ba. Why? America suna da the strongest army a duniya ko ake magana, suna da tattalin arzikin da ya fi na kowa a duniya. Idan ka ce wai Amurka suna son a je a yaƙi a wata ƙasa saboda wai ƙasar nan ta zama threat da America, mu mun san ƙarya ne. Saboda menene? Bata zama threat ba, because duk wata ƙasa America continent ne daban a ware. Idan kana son ka ga ƙarfin su, to ka shigo continent ɗin ka ce zaka yaƙe su, ka ga zaka kai labari. So me yasa za su tafi wata ƙasa yaƙi? Me yasa za a kai veterans su ana kashe su kullum a zo nan Arlington Cemetery ana binne mana su, ana kuka, ana harba bindiga sama? Why? Why will you fight the war that is not yours? Why?